Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. A yanzu haka Hajiya Mira tana nan a ƙasar Saudiyya kuma ta zo muku da ingantattun magunguna. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi, wallafar Sadiya Abdulrazak. Zai yi magana kenan na yi saurin faɗin, "Wallahi duka na fahimce ka. Na gode da ƙaunar da ka nuna min. Domin duk wanda ya ce yana son ka, ai masoyinka ne. Sai dai ni a yanzu babu wani aure a lissafi na. Ko zan yi dai ba yanzu ba, sai na huta. Sannan bana jin ma zan iya auren ɗan sanda. Na gode sosai, ka gaida Anta Halima da yara." Na juya na shige gida ba tare na jira cewarsa ba. A hankali na fara sabawa da zaman gidanmu. Na samu voluntary ina koyar da Arabic a junior secondary. Da safe kuma na shirya na tafi primary na koyar. Idan na dawo kuma ƙarfe 12 na ci abinci na yi wanka, ƙarfe 1:30 na tafi secondary ɗin saboda yamma ce. Sannan na fara kasuwanci na, 'yan barikin mu maza da mata sun biyo ni har gida. Mun ci gaba da harkar cinikayya kamar yadda muka saba. Sannan kuma a cikin unguwa ma haka idan za a yi biki ina ɗauko anko in raba bashi. Na fara sayar da hijabai ma, kayan abinci kuwa komai har da madara da su fulawa. Ga firij ɗina ina siyar da ruwa da kankara har ma da flavor da ake kullawa yara suna siya. Gaba ɗaya dai na mayar da kaina busy, ba da lokacin zama na yi wani tunani. Ɗaki na ni ni kaɗai, ba a cakuɗa ni da yara ba, ballantana su raina ni. Haka duk wasu buƙatuna na ɗauke wa kaina, sai dai ma na taimaka wa iyayena. Dalilin haka na samu kwanciyar hankali sosai. Na fara kyau, na dawo hayyacina, hatta kumatuna ya fara cikowa. To daga nan kuma fa sai Salman ya so ruguza min farin ciki na ta hanyar mayar da bara bana. Ya turo min DPO ya zo yana bani haƙuri. Ni kuwa nan take na faɗa masa saki uku ne fa, ba ɗaya ba kamar yadda Salman ya faɗa masa. Da alama ya yarda, tun daga nan bai sake zuwa ba. Haka ya dinga turo min mutane. Duk wanda ya zo idan na ce saki uku ne sai ya shafa min lafiya. Takaici ne ya ishi Salman tunda ya san saki ɗaya ne. Ƙarshe dai ya dinga bani haƙuri ya ce don Allah na dawo zai gyara komai. Duk yadda na tsara zaman haka zai kasance. Wannan sabuwar rayuwa ce za a fara ba irin waccan ba. Ya ce ko nawa nake so zai kashe min idan na yarda aka ƙara ɗaura aure. Ni kuwa na ce ai na bar shi har abada. Tun yana lallami har yayi zuciya ya rabu da ni. Sai dai idan an ɗan daɗe yakan zo har gida a gaisa ya kawo ‘yarsa wani abu ko kuma a kai masa ita wajen aiki. To daga nan ne fa maza suka fara kawo min hari kamar ana koro su, da wanda suka kai da wanda ba su kai ba. Dama shi zawarci ya gaji haka. Sai kaga wanda baka taɓa tsammanin zai so ka ba ya so ka, ko kuma kaga wanda a bayyane yake ka wuce ajinsa ya zo shi ma wai neman aurenka. Da farko wanda ya fara zuwa min da zancen aure na gaskiya wani mutumi ne ana ce masa Malam Ali. Ranar ina gida yayi sallama da ni. Na fita na gan shi da kamalarsa, muka gaisa a mutunce. Babu ɓata lokaci ya faɗa min so na yake yi. Yana gani na ne kuma yayi bincike a kaina ya ji babu matsala. Ya ce zai aure ni ne kuma zai riƙe min ‘yata. Dan ya nuna min shi mutum ne mai son yara. Ya yi min bayanin yana da mata ɗaya amma ba ta taɓa haihuwa ba. Wannan ne ma dalilin da yasa yake son ƙara auren. Ko Allah zai sa ya dace. Nan take na ji jikina ya yi sanyi tunda na san ina da matsalar fibroid kuma yana hana haihuwa. Haka dai na amince masa muka fara soyayya sannu a hankali. Soyayya ta yi ƙarfi, na ji ina son sa sosai har ya fara zancen aure. Sai na zauna na yi karatun ta nutsu, na ga wannan bawan Allah fa dan na haihu zai aure ni. Ni ko mahaifata babu lafiya, don haka ba ni da tabbacin zan haihu. Sai na ga idan na aure shi kamar ban yi masa adalci ba, sannan ina tunanin abin da zai biyo baya idan ban haihu ba. Shin za mu zauna lafiya da shi?
Shi babu tsangwama, ko kuma zai iya zaɓar rabuwa da ni? Sannan za mu zauna lafiya da matarsa ko kullum cikin tashin hankali za mu rayu? Sannan ban sani ba ma ko gida ɗaya zai ajiye mu. Kila 'yar nutsuwar nan da na samu duk na rasa ta. Don haka na zauna na fayyace masa komai na rashin lafiyata. Ya ce babu matsala, zai sama min magani. Na faɗa masa an yi min aiki har sau biyu amma har yanzu bai bar ni ba. Ina ta fama da shi, mu rabu kawai shine zai fi maslaha. Haka muka rabu ba da son ranmu ba. Bayan nan mazan barikin wasu mutum biyu sun sake biyo ni da zancen aure. Su ma dai yanda muka yi da mijin Anta Halima haka muka yi da su. Dan gani nake yi idan na auri mijin wata a cikin su tamkar na yi babbar cin amana ne. Ko da kuwa da amincewarta, duk da ina da tunani idan na yi hakan zan ƙuntata wa Salman. Dole zai fi jin zafin aure na da maƙocinsu kuma abokin aikinsa. Amma na share saboda na tsira da mutunci na a idon kowa. Ita rayuwa abin da ba za ka so a yi maka ba, kai ma kar ka yi ma waninka, sai ka zauna lafiya. Wata na uku a gidanmu, Na'ima ta haifi ɗanta namiji, sannan daga baya sun tashi daga wannan gidan hayar ta koma bariki ta maye gurbi na. Daga nan kuma na ci gaba da gudanar da harkokina. Akwai wani Alhaji Sani da ya zo min, manaja ɗin gidan mai ne, ya yi sallama da ni na fito muka gaisa, ya ce min yana yawan gani na ne idan zan tafi makaranta. Kai tsaye ya sanar min yana so na. Na faɗa masa ni bazawara ce, ina da ‘ya guda ɗaya, sai ya nuna yana son ‘yar tun kafin ma ya ganta. Hakan ya sa na shiga gida na fito masa da ita. Yana ta yi mata wasa kamar ‘yarsa. Daga ranar ya fara zuwa, ko babu laifi mun fahimci juna da shi sosai, ina son sa, musamman yadda yake nuna kulawa akan ɗiyata. Kullum idan zai zo zance da ledarsa ya ce gashi na ‘yarsa ne, gasassun kaji, balangu, tsire da lemuka kala-kala, ga kyautar kuɗi. Ko zazzaɓi Sabrin take yi, haka zai ƙirga 10,000 ko 20 ya ce na kai ta asibiti. Yana kyautata min sosai. Akwai babbar sallar ta zo, bayan kayan sallar da ya yi min ni da Sabrin, ya kuma kirgo 30,000 ya bani, ya ce wai na sayi abin layya. Matsalar da muke fuskanta da shi ita ce san baya so matarsa ta san muna soyayya. Yana yawan faɗa min lokutan da yake gida, ya ce kar in yi masa koda flashin ko kuma wani saƙo. Na dai lura yana matuƙar taka tsantsan da ita, wanda har na fara zargin so ne ko tsoro. Idan tsoronta yake yi har haka, to na tabbatar idan na aure shi ina ruwa. Sannan da na tsaya ma na yi tunani, sai na ga idan har da gaske aure na zai yi kamar yadda yake yawan faɗa, to bai kamata a ce matarsa bata sani ba, tunda dai ba auren sirri za mu yi ba. Idan kuwa auren gaskiya ne, ya zama dole ya sanar mata ko me zai faru. Sai ya fara fita daga raina. Duk da ba wai yana nuna min wani hali na banza ba ne, na dai fahimce shi yana tsoron matarsa ne, shi yasa na ga wannan ba mijin aure ba ne. A hankali na fara ja da baya da shi, sai dai fa idan ya bani kuɗi ina karɓa, duk wanda ya bani karɓewa nake yi tunda ba roƙa nake yi ba. Dama kuma Hausawa sun ce bazawara uwar san banza. Haka na ci gaba da harkokina, gefe guda kuma ina kula zawarawa na. Sakandar da nake koyarwa nan ma mun saba da malamai mata da maza. Har gida malamai maza suke biyo ni karɓar bashin kayan abinci. Don haka na zama ta jama'a, kowa yana yi da ni. To daga nan kuma rana ɗaya Allah ya kawo min wani mutumi, ana ce masa Alhaji Usman, dogo ne mai ƙiba, fari da shi kyakkyawa. Shi ba Bahaushe ba ne, Banife ne, ga billan sanan na Nufawa a fuskarsa. Tashin farko Alhaji Usman ya shiga zuciyata, na ji ina son sa. Yana da mata ɗaya, gidansa a can bayan layin mu yake, bai fi tafiyar ₦100 a Daidaita Sahu ba. Ya fara zuwa zance, muka fahimci juna sosai har ta kai ga an fara zancen aure. Shi kuma abu ɗaya da bana so a tattare da shi shine tsananin kishinsa. Gaskiya yana da zafin kishi. San baya so na yi maganar tsohon aure na. Akwai ranar da ya ce min, "Zinatu, ni fa idan kina so mu zauna lafiya da ke bayan auren nan, to ko da kuskure kada ki sake cewa kin taɓa yin aure. Ni ban san wannan ba, zan saka a raina budurwa kawai zan aura. Ke ma ki saka wannan a ranki matuƙar muna tare." Sannan rashin nuna kulawarsa ga 'yata yana damuna, kuma sosai yake rage min jin sansa. Inda yana son Sabrin da ba ƙaramin so zan yi masa ba. Sai na lura kamar ma kishi yake yi da ita, baya taɓa yi min zancen ta. An ce dai masa uwa ya so ɗanta, amma shi san babu wannan a ransa. Bai taɓa ce min ya Sabrin take ba, ko muna tare da shi ta fito ƙofar gida ko kallo bata ishe shi ba. Sai na saka a raina dama ba zan taɓa samun komai 100% ba, don haka muka ci gaba da soyayya. Ya turo manyansa, aka yi dukkan wani bincike a kansa, aka gano babu matsala. Don haka da ya kawo kuɗin aure aka karɓa, aka saka rana wata 3 masu zuwa. Haka muka ci gaba da soyayyar mu. Akwai ranar da na zauna na yi tunanin yadda za mu kaya da shi akan Sabrin, domin gaskiya ina ƙaunar tilan 'yata, ba na so ko na yi aure na rabu da ita, a ce ba a hannuna za ta zauna ba. Don haka da ya zo muna hira cikin raha da nishaɗi, na ce masa, ni kuwa akwai maganar da nake son yi da kai, ina son jin ra'ayinka a kai. Ya ce to ina sauraron ki. Na ce dama akan 'yata ne, idan an yi auren nan na ce a nan zan bar ta ne ko tafiya zan yi da ita. Tunda na ambaci 'yata, annorin fuskarsa ya ɗauke gaba ɗaya, ya girgiza kai ya ce, na lura har yanzu baki fahimci wa zaki aura.
Ba. Zinatu, ina kishi, ina nufin matuƙar kishi. Ba zan iya riƙe wa tsohon mijinki ‘yarsa ba. Ke tsaya ki ji, ni fa ko butar gidan tsohon mijinki kada ki sake ki zo min da ita gidana, ballantana kuma ‘yarsa, ba zan iya wannan ba gaskiya. Jikina ne yayi sanyi kuma ban ji daɗi ba, sai na ga kamar ma kyamar ‘yar tawa yake yi, amma haka na haƙura zan aure shi a haka. Akwai wata bazawara a maƙotanmu wacce duk tare muka taso, ita ma aurenta ya mutu, ita yaranta biyu, sai muka jone muka zama ƙawaye, tare muke gudanar da duka harkokinmu. Ta zo gidanmu in je nasu, komai na zawarawa na ta sani, ni ma kuma na san nata, ban san hawa ban san sauka ba. Da ita aka haɗu aka je aka haɗa min tuggu a wajen Alhaji Usman. Rana ɗaya kawai ya zo min a burkice yana tambaya ta wai ‘ya'yana nawa, da mamaki na ce masa ban gane ba, ashe zuwa aka yi aka yi min sharri, wai ina yawan bin maza, wai har ma ina da wani ɗan bayan Sabrin. Duk yadda na tsaya yi masa bayani amma ya ƙi sauraro na, ƙarshe ya ce ya fasa auren nan, ya ce ya bar min kuɗin auren, Allah ya haɗa kowa da rabansa. San ban ji daɗi ba, ba haushin ya fasa aure na ba, sai haushin zargin da ya yi min, amma na bar wa Allah komai, na yi fatan Allah ya sa hakan ya zame min alkhairi ni da ɗiyata. Cikin ƙanƙanin lokaci na shafe babin Alhaji Usman, tun daga mazan nan fa sai bi na suke yi, har da wanda suka fi shi komai, dan ma dai kawai ba kowa nake kulawa ba. Anta Habiba ta ji labarin mutuwar aure na, ta tare ni a makaranta, muka gaisa ta ce Zinatu, ashe aurenki mutuwa yayi? Na ce mata eh, zama ya ƙare. Ta ce ayya, abin bai yi daɗi ba. Na ce ni dai yayi min daɗi, don haka murna zaki taya ni, idan kuma zaki aure shi sai ki je ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Ta ce Allah ya kiyaye, wancan lokacin ma kaddara ce, ni kam sai na bi wasu hanyoyin da na san za ku sasanta ki koma ɗakin ki. Na yi guntuwar dariya na ce na gode, ki je dai ku sasanta, na yi wucewa ta. To a nan ma dai wani lecturer ya ce yana so na, gaskiya mutumin ya so ni sosai, yana yi min alkhairai kala-kala, da yake a ƙauyen Kano yake. Haka zai kawo min dankalin Hausa rabin buhu, ni kuwa sai na fara sana'arsa, da safe na soya na siyar kafin na tafi makaranta, dan na san darajar kuɗi, shi yasa bana raina sana'a. Ya so ya aure ni matuƙa, amma kai tsaye na faɗa masa ba zan yi auren lecturer ba, haka ya haƙura da zancen aure. Sai dai ba a fasa zumunci ba, har da babana suna mu'amala. Sannan na zo na yi wani awwal, shi kuma ɗan karota ne, shi saurayi ne ma bai taɓa yin aure ba. Shi ma bawan Allah ya mato sosai a kaina, dan ni ba wani sosai nake son sa ba dai. Kawai na cin son da yake min ne yasa na amince zan aure shi. Aka yi duk bincike ba shi da matsala. Cikin satin da zai kawo kuɗin aure, kamar mai aljanu na ji ba zan iya auren sa ba, duk ya fita daga raina. Na fara yi masa hanya hanya, ganin ya nuna bai gane ba, na fito fili na faɗa masa. Ya kaɗa ya raya amma na ƙi yarda. Sai gashi ya turo iyayensa da kuɗin aure ba tare da amincewa ta ba. Baba ya tambaye ni, ni ce nace ya turo? Nace masa a'a, kar a karɓa, ni ba aurensa zan yi ba. Haka kuwa suka koma da kuɗin auren su muka rabu da shi. A gaskiya na yi mutane kala-kala, samari da zawarawan babu kalar wanda ban gani ba, masu kuɗi da talakawa. Wasu ma duk ba zan iya tuna su ba. A unguwar mu har cewa ake ko ƙwallon farin jini nake sakawa saboda ga 'yan mata nan kala-kala da zawarawa, amma na zo daga baya duk na fi su kasuwa. Akwai lokacin da aka yi auren 'yar ƙanwar babana, aka kai ta can jihar Taraba Mambila, har da ni a rakiyar amarya da babana da wasu 'yan uwanmu mutum biyu. Na ji daɗin tafiyar sosai saboda yanayin garin ya yi min daɗi. A nan ma mun haɗu da wani Umar, shi ma saurayi ne kyakkyawan Bafulatani. Suna ma da sarauta a garin, shi ma dai sai da ya biyo ni har Kano, kamar za a yi auren na ce na fasa. Haka a hanyar dawowa ma mun haɗu da wani soja irin masu taron hanyar nan, nan take ce yana so na, a gaban babana ya karɓi lambata. Muka yi ta waya da shi, bai zo ba. Daga ƙarshe sai yake nuna min wai sai dai ni na zo nan inda muka haɗu da shi zai bani masauki. Na ce to ya turo min kuɗin mota, aiko ya turo min kuɗi mai yawa. Sai na ce masa babana ya hana ni zuwa kuma ban maida masa da kuɗinsa ba. Shi ma dai daga nan muka watse. To akwai wani mutumi kamar supervisor ne, yakan zo yana duba ma a makarantar da nake koyarwa. Na lura yana yi min wani irin kallo tun farkon zuwansa, zai duba kowace malama cikin ƙanƙanin lokaci, amma ni sai ya kusa awa ɗaya yana dubawa. Yayi ta kame kame har dai wata malama ta gane. Ran nan da ya zo ta leƙo ta ce min, amarya ba kya laifi, ashe ke ce a nan. Tana tafiya kuwa da mamaki ya kalle ni ya ce, wai dama kina da aure? Na ce ina da aure. Ya sauke ajiyar zuciya bai ce komai ba, amma tabbas na gane inda ya dosa. To da aure na ya mutu, kwatsam wata rana ya zo duba mu, sai ga wannan malamar ta leƙo ta ce min, bazawara uwar son banza, idan an yi break ina da magana da ke. Na yi murmushi kawai, dan na san kawai ta faɗa masa aure na ya mutu ne a fakaice. Ai kuwa sai ga annuri a fuskarsa ya ce, malama dama auren ya mutu ne? Na ce masa eh. Ya ce Allah sarki, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Na amsa da amin. Nan take ya karɓi lambata. Bayan an tashi daga makaranta sai ga kiransa. Muka gaisa ya ce min na bashi Kwatancen gidanmu. Nan ko na kwatanta masa, sai gashi ya zo da daddare. Babban mutum ne mai kamala, muka gaisa a mutumce. Nan ya bayyana min manufarsa, yana so na kuma da aure. Na faɗa masa ina da ‘ya ɗaya, ya ce min shi ma yana da mata da ‘ya'yansa. Daga nan muka fara soyayya sannan a hankali. Mutumin kirki ne sosai. Daga gidansa zuwa gidanmu akwai ɗan tazara. Akwai ranar da ya kira ni da yamma ya faɗa min zai zo. Na ce to, na yi kwalliya ina jiransa. Sai gashi ya sake kira na, ina ɗagawa ya fara salati. Na ce lafiya, me ya faru? Ya ce wallahi kin ga hatsari muka yi yanzu a hanyar tahowa. Ƙafata ta karye, yanzu dai za a kai mu asibiti. Gabana ne ya faɗi, na shiga jero salati, duk jikina sai ya ɗauki rawa. San ban ji daɗi ba, a ce a hanyar zuwa wajena ya samu karaya. Da daddare na kira shi na yi masa ya jiki, ya ce da sauƙi, ɗorin gida aka yi min. Yanzu ma ina gidana. Na ce to Allah ya baka lafiya, ya kuma tsare gaba. Zan iya zuwa duba ka? Da sauri ya ce me zai hana, na ji daɗi kuwa wallahi. Ƙila ma farin cikin ganinki ya warkar da ciwon da wurwuri. Ya yi min kwatance sosai sai da ya ga na gane. Tunda babu damar ya ce na tsaya a wani wajen ya zo ya tafi da ni, babu ƙafa. Na faɗa wa mama zan je dubiya, ta bar ni kuwa. Na nemi wata ƙawata, budurwa ce ita ma a layin mu take, tare aka taso muka tafi. Na sayi kayan dubiya cikin ledoji biyu. Muna bin kwatancen har muka ƙarasa gidan. Na yi tambaya na tabbatar gidan ne. Sannan na kira wayarsa na ce masa ina ƙofar gida, ya ce na shigo. Muka shiga da sallama. Matarsa da ke tsakar gida ta amsa tana yi mana sannu da zuwa. Muka gaisa tare da yi mata ya mai jiki, ta ce da sauƙi. Zinatu ku shigo mana, ga ni a nan. Muka jiyo muryarsa daga ɗaki. Matar ta ce ku shiga yana ciki. Ta yi gaba muka bi bayanta. Yana zaune a falo kafar a miƙe, sai washe baki yake yi. Tausayinsa duk sai ya kama ni. Ya ce ku zazzauna mana. Hauwa kawo musu ruwa. Ya ƙarasa yana kallon matar tasa. Muka zauna, ita kuma ta fita kawo ruwa. Na ce sanniya jikin naka? Ya ce alhamdulillah. Suka gaisa da ƙawata. Ya ce kin ga abin ƙaddara ko da ba a kauce mata. Wallahi ban yi nisa ba abin ya faru. Wani mai mota ne ya yi ciki da ni. Na ce Allah ma ya taƙaita, Allah ya baka lafiya. Ya amsa da amin. Sai ga matar tasa ta dawo da ruwa a faranti ta ajiye mana. Ta zauna a kujerar kusa da shi. Muka kalli juna ni da ƙawata. Duk na ji rashin sakewa. Shi ma na lura da canzawar yanayinsa. Can dai ya ce Hauwa da me za su sha ruwan? Baki ɗauko musu kofi ba. Ta tashi ta fita. Ya yi min murmushi ya ce na gode sosai Zinatu, na ji daɗin ganinki. Yau dai ga ki a gidanki. Ban taɓa zaton za ki zo gidan nan kafin aurenmu ba. Kafin na ce wani abu Hauwa ta dawo ta ajiye kofuna. Na ce ƙawata sha ruwan. Sai falon ya yi shiru. Can dai ya ce Hauwa ki ba wa yara kuɗi don Allah a siyo musu lemo. Ta ce to, ta tashi ta fita. Ya ce Zinatu baki ce min komai ba. Ni duk tausayinsa ne ya ɗaure ni. Daga gani yana cikin azabar ciwo, amma saboda ƙarfin hali sai murmushin yaƙe yake yi. Na ce fata na dai Allah ya baka lafiya. Ya ce kin ga matata ko ba ta da matsala, za ku zauna lafiya. Na ce Allah ya sa. Sai ga ta ta dawo. Ta ce na aika yaro. Ta zauna fuskar ta babu yabo babu fallasa. Muka sake yin shiru. Jim kaɗan sai ga yaro ya zo da lemo. Ya sake cewa Hauwa ki zubo musu abinci. Na lura san baya son zaman ta a ɗakin. Na yi saurin cewa mun ƙoshi wallahi alhamdulillah. Ya ce Hauwa ni kayan da na cire kamar akwai wata takarda a ciki, don Allah dubo min ita. Ta tashi ta fita. Sai ko ta bani tausayi. Kirikiri sai korarta yake yi. Ita kuma da alama tana da sauƙin kai. Na ce mu dai mun tafi. Allah ya baka lafiya. Ya ce haba Zinatu tun yanzu? Na ce dare ne fa kuma unguwarmu da nisa. Ya ce haka ne. Kin ga idan kin fita za ki ga wasu ɗakuna daga gefe. To nan ne ɗakunan naki. Ya ƙarasa da murmushi. Ni ma murmushi nai na ce Allah ya tabbatar. Muka fita yana ta godiya babu damar rakiya. A tsakar gida muka ga Hauwa za ta dawo ɗakin. Muka yi mata sallama muka tafi. Bayan ya ji sauƙi ya ci gaba da zuwa. Mun sha soyayya da shi sosai kamar ba za a rabu ba. Shi ma ya so aure na amma lokaci ɗaya na ƙi amincewa. Ba shi da matsalar komai. Kawai gidansa ne ya yi min nisa. Gaskiya ba na son auren nesa. Na fi son inda zan dinga yawan zuwa gidanmu. Saboda haka na fasa aurensa muka rabu da shi shi ma. Ana cewa zawarci ba shi da daɗi. Gaskiya ni dai ban ga hakan ba. Ya yi min daɗi sosai. Na samu alkhairai da dama sanadin zawarci. Na yi zawarawa kala-kala, manya da yara daidai ni. Wani hali nawa guda ɗaya wanda duk wanda ya zauna da ni ya sani da shi shine tausayi. Ina da tausayi sosai, musamman idan na ga yaro maraya ina shiga damuwa sosai. A makaranta nakan zaɓo yara marayu na dinga ba su kuɗin break, ko idan na ga ana dukansu akan siyan littafi na siya musu. Wasu cikin su ma har ɗinkin sallah nake yi musu. Akwai wasu ɗaliban makarantar mu da mahaifiyarsu ta rasu. Muka je gaisuwa tare da sauran malamai. Yara ne su su tara, bakwai na wacce ta rasu, biyu kuma na kishiyarta wacce daɗe da barin gidan. Na tausaya wa yaran sosai. Haka muka tafi raina cike da damuwa. Haidar ɗaya daga cikin yaran ni ce malamar ajinsu. Tun daga lokacin na fara saka idanu a kansa ina kula da shi. Na lura yaron ya rage walwala.
Sannan yanzu yana yin latti. Wani lokacin ma uniform ɗinsa ba a wanke ba. Ga yawan fashin zuwa makaranta da ya fara. Tausayinsa sai ya ƙara shiga ta, don na tabbatar rashin uwa ne musabbabin hakan. Duk da na tambaye shi ya faɗa min yayyensa suna kulawa da su, kuma kakarsu ma tana zuwa gidan. To da yake gidan haya ne dama akwai wasu matan a gidan. Duka yayyensu mata sun zama 'yan mata, za su iya kulawa da ƙannensu. Shi yasa uban ya bar su a gidan kafin ya ƙara aure. Akwai ranar da Haidar ya yi sati bai zo makaranta ba. Ranar da ya zo na tambaye shi dalili sai ya ce min ba shi da lafiya ne. Na ce Haidar, me yasa kake yawan yin rashin lafiya? Ya ce ai ina da sikila. Sai tausayinsa ya ƙara kama ni. Tabbas na san sikila, na san wahalar da mai ciwon yake sha. Na ga yanayin jikin yaron a tsambare amma ban kawo komai ba. Na yi zaton irin mutanen nan ne masu ɗan jiki. Akwai wata ƙawata kuma 'yar uwa da take da sikila. Ta taɓa kwatanta min wajen wani mai magani a nan Kano. Ta turo min kuɗi na je na saya mata. Na aika mata da yake ita ba a Kano take ba. Ta ce maganin yana taimakawa sosai wajen rage tasirin cutar. Ta ce ta ji daɗinsa sosai. Sai kawai na yi wa Haidar sha'awar samun maganin. Na faɗa masa ya faɗa wa babansa akwai mai maganin da na sani. Idan yana son siya masa ya karɓo kuɗi zan siyo masa. Ya ce to. Baban da kansa ya zo muka gaisa. Ya ce Haidar ya ce kun yi maganar mai magani. Na ce eh, ya kamata a gwada a gani ko za a dace. Ya ce za mu gwada insha Allah. Ai yana yawan bani labarin ki, kina kulawa da shi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na amsa masa da amin. Sannan muka saka ranar da za mu je na raka shi. Ya karɓi lamba ta ya tafi. Mun je mun karɓo maganin, bayan mun dawo ya kira ni muka gaisa ya ce malama dama ban gajiya zan yi miki. Mun fa gode sosai, Allah ya saka. Na ce babu komai, Haidar ai ɗana ne, Allah ya bashi lafiya. Ya amsa da amin muka yi sallama. To fatan daga nan sai baban Haidar yake yi min waya, sai ya ce godiya zai yi min. Yayi ta kwantar da murya yana faɗin malama. A haka dai har ya fito ya bayyana cewa so na yake yi da aure. Na jinjina abin sosai saboda riƙon 'ya'ya tara ba wasa ba ne. Hausawa suka ce ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Na sha jin yadda 'ya'yan miji suke hana matar uba zaman aure ko su hana su zaman lafiya, amma saboda tausayin halin da yaran suke ciki ya saka na amince zan aure shi. Suna buƙatar uwa, kakarsu ta tsufa ba za ta iya jibantar lamuransu ba. Sannan su kansu manyan 'ya'yan da suke kulawa da su akwai buƙatar wacce za ta kula da su da sanya idanu a kansu a zamanin nan na taɓarɓarewar zamani. Ibrahim shi ma ɗan sanda ne, amma har ya fi Salman girma a wajen aiki, kuma yawan magiyar da yake yi min da mararecewa ta taka muhimmiyar rawa wajen amincewa ta. Yana faɗa min yana son dole ya yi aure, amma yana fargabar wace irin mace zai aura, kar ya auri wacce za ta azabtar da yaransa. Ya ce ya yaba da halina, yana kyautata min zato, don haka yake fatan ni ce wacce za ta maye musu gurbin uwa. Gashi ta fi shekara da rasuwa, amma ya rasa wacce zai kalla da idonsu. Gashi yana tsoron salwantar tarbiyyar yaransa, kuma da yake a wajen haihuwa ta mutu, ƙaramin ɗan da ta bari yana nan shi ma yana buƙatar uwa, da wannan ya saya zuciyata. Sannan yaran su ma suna so na, daga manyan har yaran suna yawan zuwa gidanmu su gaishe ni. Hakan ne ya ƙara min tausayin su. Lokacin da na faɗa wa mama zan auri baban Haidar, ita ma ta yi mamaki, duba da ganin irin mazan da suke bi suna so na da aure, amma a ce na faɗa gidan mai 'ya'ya tara. Mama ta ce Zinatu, riƙon 'ya'ya tara fa ba wasa ba ne, kowanne zai kasance a ƙarƙashin kulawarki, duk wanda ya bauɗe sakacinki za a gani. Sannan sai nake ganin kamar kin yi ƙanƙanta da irin wannan rayuwar. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.